أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar a 20 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443, wanda ya zo da 28 ga watan 8 miladiya ta 2021. A karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, satin da ya gabata mun ɗauko magana akan tike gabar ƙarshe ko babi na ƙarshe da babin da ke cikin littafin Shama'il Muhammadiyya, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu azkar da yake kamin cin abinci, da wasu azkar da yake bayan ya gama cin abinci, da kuma azkar da yake a tsakiyar lokacin da yake cin abinci. Wanda ya sa muka ɗauko wasu bayanai game da falalar da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin azkar sosai, ba ma a wajen cin abinci ba, har ma a wasu wajajen daban. Wadda mun kawo hadisai wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa mana cewa yawan ambaton Allah madaukin sarki a dukkan abin da zaka yi yana kusantar da kai zuwa ga Allah, sannan yana samun maka soyayyar Allah, yana sa Ubangiji ya ambace ka, sannan babu wani abu mafi falala, mafi daraja, mafi tsada sama da ambaton Allah. Wanda mun zo za mu yi magana akan wata magana wadda muka ce ambatan Allah madaukin sarki na da wasu fa'idoji masu yawa manya-manya guda tara. Ambatan Allah madaukin sarki na da fa'idoji manya-manya guda tara. Abu na fari shine idan kana yawan ambatan Allah madaukin sarki, duk inda kake shedan ba zai iya zuwa ba. In dai kana waje kana ambatan Allah, to shedan ba zai kusance ka ba. Sannan kuma ko da shedan ya tunkaro ka, to kana karya masa ƙarfinsa, da haka ba zai iya cutar da kai ba. Misali, idan muka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahih Bukhari da Muslim, yana cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku walhamdu ala kulli shay'in qadir so 100. Annabi ce idan ka ce babu bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, manzo Allah ya ce idan ka faɗi guda 100 a rana, Allah madaukin sarki zai baka lada 100, ya kankare maka zunubai guda 100, sannan kuma ya baka kariya daga shedan a wannan yinin naka. Babu wani inda zaka mutu a wannan yinin naka, manzo Allah ya ce babu wani wanda zai ji wa Allah da abu mafi tsada, mafi daraja sama da abin da ka ji wa Allah da shi, sai wanda ya aikata ya faɗa da ya fi naka. Kaga wannan azkar ɗin kenan, wannan zikirin yana baka kariya daga shedan. Shi yasa daga ka fara ma zaka ga in dai da shedan kusa da kai, malamai suka ce zai guje maka ya nisance ka. Sannan idan galibi misali zaka sa mutum wani lokaci yana bacci, za ga yana wasu mafarkai suna bashi tsoro, mafarki na firgita, mafarkin yana razana, ana bin shi da su wuka, wani abu ya girgiza shi, ya tsorata shi, tashi a birgice. Manzo sallallahu alaihi wasallam wannan sharrin shedan ne da yake in kana bacci ranka yana fita. Idan ranka ya fita, to shedan sai ya samu dama ya dinga wasa da wannan ran naka kamun ya wuce inda zai samu tsaro na mala'iku. Kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Kitabur Ruh, ya ce in ka kwanta zaka yi bacci ranka yana fita. Idan ya fita zai je ƙarƙashin al'arshin Allah, zai yi sujjada ya gaishe da Allah. To daga nan, in ji Ali bin Abi Talib, daga nan zuwa ya je inda akwai tsaron mala'iku, to shedanu na da daman su dinga wasa da ran naka. Sai suna yin wani abu da zai dinga tsorata ka, wani abu da zai dinga razana ka, wani abu da zai dinga tayar maka hankali. Wani sahabi ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, idan ina bacci ina yin mafarkin abubuwa da suke tsorata ni, suna bani tsoro. Manzo Allah sai ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Annabi ya ce idan zaka kwanta bacci ka dinga yin wannan azkar din, in Allah yadda ba za ka sake mafarkin da zai dinga tsorata ka ba. Sahabin ya ce daga na kama wannan azkar din ina yi, ban sake wannan mafarkin ba. To sai malamai suka ce shi wannan mafarkin idan har ka yi shi kamun kai bacci, ranka lokacin da zai fita a jikinka lokacin da kai bacci ya tafi sama, Allah zai ba wa ran naka tsaro, shedanu da aljinu ba su taɓa shi, ballantana su sa kai mafarkin da zai dinga tsorata ka ko zai dinga razana ka. Allah ya sa mun gane. Sannan ga kuma Allahumma fadiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytana wa shirkihi. Iya nan Abubakar Siddiq ya ce ya Rasulullahi, gaya min addu'ar da zan dinga yi, gaya min zikirin da zan dinga idan zan yi bacci in samu kariya daga shedan. Manzala sai karantar da shi wannan Allahumma fadiras samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytana wa shirkihi. Annabi ya ce in ka zo nan sai ka tsaya, in ka kwanta bacci Allah zai tsare ka daga sharrin shaytan, ba zai samu daman da zai cutar da kai ba. Allah ya sa mun gane. Kaga azkar ne yake ba mutum wannan kariya na samun kariya daga sharrin shaydanu. Sannan kuma abu na gaba na kariya na azkar shine yana sama maka yaddan Allah. Duk lokacin da bawa ya fi ambatan Allah to yana sama masa yaddar Allah. Shi yasa kaga zannun wa zannun idh dhahaba mughadiban fa zanna lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce Annabi Yunus alayhi salatu wassalam lokacin da ya kira mutanansa ya musu wa'azi, Allah ya ce idh dhahaba mughadiban, ya fita ya bar garin a fusace, fa zanna lan naqdira alaihi. Allah ya ce sai yake tunanin ba za mu kuntata masa ba, a tunaninsa shine ba za mu takura sa ba, ba za mu kuntata masa ba. Fanada fi zulumat, Allah ya ce da ya shiga cikin kwale-kwale sai ya zama a kwale-kwalen da zai yi tafiya, zai yi bulaguro ya bar garin da yake kira zuwa ga addinin Allah, ya bar garin, yayi mutane sun ki karɓan addinin Allah, yayi wa'azin yayi wa'azin an mai taurin kai. To sai ya hau kwale-kwale zai bar garin, an je tsakiyar teku, tsakiyar ruwa, kawai sai kwale-kwale ya tsaya, ya fara sinkin zai nutse. To sai mutane kwale-kwale ya ce dole fa sai mun yi abu ɗaya, ko dai mu rage kayan cikin kwale-kwalen nan mu jefa su cikin ruwa, ko kuma a cikin mutane a samu da za a rage a jefa cikin ruwa. 'Yan kasuwa sai suka ce to wannan dai kwale-kwale na fatake ne, kasuwanci za mu je, in dai aka ɗebi kayan kasuwan mu aka zuba a cikin ruwa to me amfanin yin bulaguran namu? 'Yan kasuwa suka ce ba za a zuba kayan su ba. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai Annabi Yunus ya ce yana da shawara. Aka ce me shawarar ka? Sai ya ce kamata ya yi ƙuri'a. Idan aka yi ƙuri'a kan wanda ta faɗa a jefa cikin ruwa, da bakin shi ba da wannan shawarar. Da aka yi ƙuri'a sai ta faɗo kansa. Sai suka ce to yanzu ya za a yi? Yace suka ce ya ce a ɗauke ni a jefa, ba matsala zan faɗa. Suka ce a bari a sake. Aka sake ta ƙara faɗowa kansa. Aka sake ta ƙara faɗowa kansa. Shine fa zanna allan naqdir alaihi. Da aka jefa cikin ruwa, ana jefa shi, akwai wani kifi shi kuma dama yunwa ta matsa mai, yana neman abinci ruwa a jallo. Ana jefa Annabi Yunus sai bakin wannan kifin yana zuwa sai ya shiga ciki. Fanada fi zulumat, sai ya kira a cikin wannan duhun. Malaman tafsiri suka ce zulumatul layl, ga duhun dare, wa zulumatul mawj, ga duhun abin nan taguwar ruwa kenan, mawj taguwar ruwa, sannan ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa. Amma shi yasa fanada fi zulumat, Allah ya ce a cikin dubbai, Allah ilaha illa anta, ya ce ya Allah na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai kai kadai. Inni kuntu minaz zalimin, Allah na zalunci kaina. Manzala ya ce mutum ba zai taba fadawa cikin damuwa ko kunci ko matsala ba ya kama faɗin Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzala ya ce face sai Allah ya yaye masa damuwarsa. Wallahi alazim, in dai kana cikin damuwa kawai kar ka ce bari gwada Allah, kawai kayi mafita ta samu. In dai kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, talauci ne ke damun ka Allah zai yayi, ɓaci rai Allah zai yayi, damuwa Allah zai yayi ma, kunci Allah zai yayi, kai duk abin da ke damun ka manzo Allah ya ce in dai ka kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ataki Allah zai yayi maka damuwarka. Allah ya sa muna ganewa. To kaga da haka shi Allah ya shafa laula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi ba'thun. Allah ya ce ba dan ya kasance cikin masu yawan tasbihi ba, subhanallah subhanallah subhanallah. Allah ya ce da ya zauna a cikin wannan kifin har zuwa ran da za mu tare kiyama. Me ya fitar da shi a cikin kifin shine ambatan Allah, azkar, magana da muke yi. Da haka yana yayi damuwa, yana yayi kunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lazima istighfar, in ka kama istighfari duk damuwarka Allah zai yayi maka, duk kuncinka Allah zai yayi maka, sannan zai jawo maka arziki. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wa qultu astaghfiru rabbakum Innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Daka idan kana so ka yi rayuwa mai daɗi, rayuwarka ta yi inganci, rayuwarka ta yi daɗi, rayuwarka ta yi albarka, zuciyarka ta yi kyau, gangan jikinka yi lafiya, ka kama ambatan Allah. In dai kana ambatan Allah, duk matsalolinka sai sun yayi da ikon Allah. Da haka in dai kana zimci ambatan Allah, Allah zai yayi maka damuwarka. Sannan yana jawo maka farin ciki da yalwa da kuma sakin fuska. Duk mutumin da ya fi ambatan Allah, za ka ga Allah ya masa wani haske a fuskarsa. Shi ma ba zai sana da hasken ba, sai dai mutane suna ce Allah sarki wani, za ka ga fuskar shi babu alama, bai da damuwa. Kuma zai yi da matsalar ka za a ɗaura masa ba zai iya tafiya ba. Amma Allah maɗaukin sarki ya sa ma nutsuwa a fuskarka. Kuma sannan zaka samu duk mutumin da ya fi ambatan Allah, idan abu zai zo ya ruɗa mutane su rikice, shi za ga Allah ya bashi nutsuwa. A lokacin da aka rikice, za ga ya kama ambatan Allah. An gane? Idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, ulaika humul muhtadun. Za ga Allah ya sa masa nutsuwa. Ba zai gigice ba, ba zai rikice da irin yadda mutane suke rikicewa ba. Sannan abu na biyu da ambatan Allah yake sama bawa shine yana ƙarfafa zuciyarka. Babu abin da zaka na ganin ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya yarda da Allah kuma yake da kyakkyawan fatan in ya kira Allah, Allah zai ji shi kuma zai ansa mai kuma zai cire shi a kuncin, to zuciyar shi zai kullum yana da ƙarfi, jikin shi yana da ƙarfi, sannan kuma yana jawo arziki kamar yadda muka faɗa game da a istighfari. Sannan shi mai ambatan Allah, yawan ambatan Allah yana sama maka ɗanɗano mai daɗi a bakinka. Ba wai ya ka ce ɗanɗano ka yi tsammanin in ka ce subhanallah za ka ji na zaƙi kamar na zuma ba, a'a, ba wannan ake nufi ba fa. Eh, ba wannan ake nufi ba. Sai dai shi yasa manzo Allah, misali za hadisin sahihaini da manzo Allah ce za ta'amul imani, ya ɗanɗani zaƙin imani, man radiya billahi rabba wa bil Islami dina wa bi muhammadin nabiyya, ya ɗanɗani zaƙin imani. Ibn Hajar ya ce kawai Allah zai bashi kwanciyar hankali ne, bakinsa zai zama yana furta abubuwan da Allah yake so, bakin shi zai zama ba zai dinga abin da zai tada mai hankali ko tada mutane hankali ba. Wannan ɗanɗan da yake ji a bakinsa yana ambatan Allah, daɗin da yake ji a bakinsa ya fi daɗin zuma a bakinsa. Saboda daɗin zuma yanzu ka sha kana jin zaƙi, yanzu an jima za ka neme shi ka rasa, amma ambatan Allah abu ne wanda da'iman yana nan a bakinka. Sannan yana samun maka idan ka ambaci Allah, ribar da kake shine Allah yana ambatan ka, kai ka fi riba ma. Yanzu idan ka ce in ka ce misali alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, kaga duka wannan ambaton Allah ka yi. To idan ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Fadhkuruni azkurukum. Ambatan da Allah yake ma ka fi riba akan ambatan da kai kawa Allah. Da haka Ubangiji ambace ka wani abu ne mai daraja. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas yana cikin sahihain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya aiko shi je karanta wani sahabi lam yakun ladina kafaru. Sai manzo Allah ya ce Ubangiji ya turo ni, ya ce yanzu in karanta maka sura sukutum lam yakun ladina kafaru. Sahabin ya ce wa sammanillah, Allah sunana ya kira, ya ce a zo a karanta min sura. Manzo Allah ya ce wa sammakallah, ya ce ya rasulullahi, Allah sunana ya kira, ya ce wani dan wani a zo a karanta mai, ya ce ƙwarai sunanka Allah ya kira. Ya ce ni din Allah ya kira sunana, ya ce kai din Allah ya kira sunanka. Riba ko ba riba ba? Kada yanzu muna zaunan nan fa, ba misali kawai muna zaunan nan, sai kawai ayi waya a ce shugaban kasa yana neman ka gobe a Abuja ƙarfe 10. Yanzu ka tashi a masallacin ne ka ce jama'a assalamu alaikum, sai ce malam dan tsaye da azin nan, ina da bayani da kaman yafi naka muhimmanci. Ambatan Allah yana tafiyar da zinubai, yana tafiyar da zinubai gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce duba, hadisi kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Al-Kalim At-Tayyib, ya ce duba kai madalla da shi, madalla madalla. Ibn Taymiyyah ma ya kawo shi, yake cewa duba madalla ga duk mutumin da aka tashi kiyama, ka rabauta ka kwashi.
In dai aka tashi kiyama ya zama littafinka na ayyukanka istighfari yayi yawa a ciki, Annabi ya ce to madalla da kai, ka kwashi insha Allah ta'ala. Annabi ya ce madalla da kai, ka riga ka kwashi. In dai aka tashi kiyama ga istighfari kowane fallan ka an buɗe istighfari, istighfari ta ko ina istighfari yayi yawa, Annabi ya ce kawai ka riga ka kwashi insha Allah ta'ala. Sannan yana daga cikin abubuwa da suke sama wa ɗan adam lada mai ɗimbin yawa. Misali, hadisin Juwairiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ranan girkin Juwairiya ne. Mazala da ya kwana ɗakin ta sai ya fita masallaci. Da ya fito masallaci, kafin ya fito masallaci ya barta ta yi sallan asubahi, ta yi rakatul fajr, ta yi sallan asubahi, ta zauna wajen tana ta azkar, subhanallah walhamdulillah wala, tana ta azkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama ya zo masallaci sallar asuba bai koma gida da wuri, zai tsaya yayi ta azkar ɗinsa na safiya da yammaci, yayi azkar ɗinsa, idan rana ta fito sai yayi sallan walhansa. Manzo Allah ya ce idan kai wannan Allah yana baka ladan aikin haji da umara ta matan hadisin musannaf na Abdurrazzaq. Dan haka manzo Allah da ya koma gida kaman ka ce lokacin da hantsi ya dan tashi, kaman mu yanzu ka ce 9 10, Annabi sai ya ce wai tunda na barkin nan kina nan kina ta azkar na barki da shi, tace ƙwarya manzo Allah ina nan ina ta yi. Annabi ya ce amma ni a fitata qultu arba'i kalimatin salasa marratin, na faɗi wasu kalmomi ƙwaya huɗu so uku, abinda na faɗa ya fi naki lada gaba ɗaya. Kai ta ce ya manzo Allah mene? Manzo Allah ya ce qult, na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Annabi ya ce ƙwaya uku na faɗa sun fi abin da kika faɗa gaba ɗaya lada. Imam An-Nawawi a cikin sharhi wa Sahih Muslim ya ce mu gane akwai ta ƙa'ida, akwai ta ƙa'ida. Duk lokacin da kake da abubuwa guda biyu, in ɗaya ya hau akan ɗaya, to ko da wannan bai hau ba daidai yake da ya saukar da wannan ai. Haka ne ba? Yanzu mu kaddara misali, kana da zunubi guda 10, kana da lada guda 10. Lokacin da zunubinka ya koma 11, daidai yake da ladanka ya koma 9. Haka ne? Kun yarda ba? To shi yasa duk lokacin da kai ambaci Allah, ka ambaci Allah, Allah madaukin sarki kaman ka ci ladanka na hawa, to kaman zunubanka na raguwa ne. Wasu malamai suka ce shi azkar ambatan Allah hasana ne. An gane? Dukkan kalma ɗaya hasana ce. Ka ce alhamdulillah hasana ce, Allahu akbar hasana ce, subhanallah hasana ce. To Allah kuma ya gaya mana innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ya ce duk lokacin da kai kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, to za a baka ladan kyakkyawan aikin, sannan kuma za a madadinsa za a goge wani mummunan aiki. Wannan ba ambatan Allah ba, me yasa wannan garabasar? Kana aikin kana samun ladan kuma ana minusin zunubanka, ana minusin zunubanka, ana minusin zunubanka. Allah mu ɗauki sarki ka datar da mu. Abi Huraira kamar da hadisi yake cikin Sahihain, manzo Allah yake cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk wanda a rana ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, sai ya ce Allah zai goge masa zunubin kai kumfan teku yawa. A ce kana da zunubin da yawansa ya kai kumfan teku, yawan zunubinka, Allah madaukin sarki kai subhanallahi bihamdihi, subhanallahi bihamdihi, Allah madaukin sarki zai goge maka zunubanka ko da ya kai kumfan teku yawa. Da haka me zai samu maka lada irin wannan in ba ambatan Allah ba? Muna ganewa? Sannan idan ka fi ambatan Allah, zaka kuɓutar da harshenka daga gulma da munafurci da cin naman mutane, saboda kana da abin da ka shagaltu da yi, ba ruwanka da ana gulman wannan, ana maganan wannan, ana cin naman. A kai abin da yake ranka shine kana yi dan neman lada. Zamu ji maganganun magabata yanzu kan ambatan Allah. Sannan abu na bakwai, a dukkan mutumin da ya manta da Allah baya ambatansa, Allah ma zai manta da shi ai. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. In ka manta da Allah, to Allah sai ya mantar da kai kanka ma kai din waye. Shi yasa Allah ya ce ulaika humul fasiquna. In ka manta da Allah, Allah zai mantar da kai kan kai karan kanka ma sai ka manta da kanka. Allah ya ce to wannan fasikai ne, fasikai ne. Da haka ambatan Allah, in kana tuna Allah, Allah zai taimaka maka wajen tuna kanka. Sannan dukkan mutumin da baya ambatan Allah sosai, kaɗan kaɗan yake yi, yana da wata sifa ta munafurci. Sai sa Allah ya ce muzabzabina ne ko baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula Wa shine wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sai muzabzabina din na kuma ayar gaba ne. Da haka Allah yake cewa su munafikai idza qamu ila salati, in aka kira sallah, yana zaune yana game da wayarsa, yana zaune yana WhatsApp, yana zaune yana Twitter, yana zaune yana Instagram, yana ji an kira sallah bai nemi ya ba, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, an yi kama sai ce subhanallahi, auzu billahi, buta kai yaro shiga gidan da wuri ka ɗebo mu ruwa. A lokacin za a ɗebo ruwa, a lokacin zai kama ruwa, a lokacin zai zo a guje ya samu ruku'un ƙarshe. A jide na samu, a jide na samu. An gane? Sai yasa Allah ya ce kuma ana idar da sallah, abin da ya gani shine wani abu yake gani a WhatsApp ɗinsa, wani labari ke karantawa a Facebook ɗinsa. Ana idar da sallah sai ya fita, yana fita kuma zai ci gaba. Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce ba su ambatan Allah da yawa. Sifa ce ta munafikai zama baka ambatan Allah da yawa. In kana ambatan Allah kaɗan kaɗan, to Allah ya ce wannan sifar ta munafikai ce, su ma ba su ambatan Allah da yawa. Sannan babu ambatan Allah mafi girma sama da Qur'ani. An gane? Qur'ani shine az-zikrul akbar. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce muka saukar da azzikr shine Qur'ani. Shi yasa Allah madauki manzo Allah yake cewa a ku karanta Qur'ani. Duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya cikin Qur'ani, Allah ya ce ana bashi lada guda 10. Bana ce muku alif lam mim harafi guda, a'a. Manzo Allah ce kace alif lam mim harafi uku lada 30, za a ninka so 10, a ninka so 700 ila adhafin kasira. Haka in dai ka karanta alif lam mim, in ka kace Bismillahir rahmanir rahim, a take ka samu 180, lada 180. Kaga kenan Qur'ani ambatan Allah ne, babu na mai tsada sama da ambatan Allah ya ku bayin Allah. Shi yasa ake so Allah ya ce ka dage, ka nace, ka iyayenka, ka zama cikin masu ambatan Allah da yawa, masu ambatan Allah da yawa, ko namiji ko cikin. Sai Allah ya ce wadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, masu ambatan Allah da yawa maza, masu ambatan Allah da yawa mata. Allah ya ce su wa'annan a'adda Allahu lahum maghfiratan. Allah ya ce a gefe guda na musu wani tanadi na gafarar zunubansu mai yawa wa ajran azima. Allah ya ce bayan na goge musu zunubai masu yawa, Allah ya ce kuma a gefe guda zan ba su lada mai yawa. Riba nawa? Biyu, an raba ka da zunubai, an lafta maka lada kuma. Dama dai abin da yake baka tsoro shine zunubinka, an raba ka da shi. Abin da kake nema ka shiga aljanna, lada, an baka tarin lada kuma. Allah ya sa mun gane. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da azzakirin Allah kathiran wa zakirat, ya ce su ne wanda suke ambatan Allah a bayan kowace sallah. Subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, da la ilaha illallah kwatan na 100, ko kai 25 5, ko kai 10 10, ko kai 11 11. Yace duk masu ambatan Allah a bayan sallah su ake cewa zakirin Allah kathiran wa zakirat. Yace sannan bayan nan suna ambatan Allah safiya da yammaci, azkarus sabahi wal masa. Sannan bayan nan suka je kwanciya za su yi bacci, suna ambatan Allah. Sannan idan suka farka daga bacci, abin da suke fara yi shine me? Ambatan Allah. Sannan duk lokacin da kaga kowane hali suke, abin da suke ƙoƙarin yi shine ambatan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba fa, an yafe masa duk zunubansa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma duk da haka sahabbai suka ce idan muka zauna da manzon Allah a waje, sai mu ji manzon Allah ya ce subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, innahu huwa astaghfirullah wa atubu ilayhi. Manzon Allah zai dinga hasiya, ya ce muna, sahabbai suka ce muna ji yana yi muna irgawa, sai mu irga guda 100, mu irga guda 70 kafin manzon Allah ya tashi. Idan manzon Allah ya gama zama a waje kuma in zai tashi, ba fa magana mara kyau yayi ba, abin da ba wani abin da ya faɗa wanda ya saba wa Allah, amma sai ya ambaci Allah kamar sai ya ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Manzo Allah ya ce idan kai wannan zikirin a bayan zaman majalisa ko zaman hira, manzo Allah ya ce to duk zunuban da ka ɗiba a wannan wajen ka zubar da su a wannan wajen. Me yake sa maka wannan? Ambatan Allah ne. Allah ya sa muna ganewa. Sannan babu wata ibada da Allah maɗaukin sarki ya baka open road cewa ka yi ta a tsaye, a zaune, a kwance, kana tafiya. Sai ambatan Allah. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya ce suna ambatan Allah mu'minai Suna tafiya suna ambatan Allah, suna tsaye suna ambatan Allah, suna zaune suna ambatan Allah, suna kwance suna ambatan Allah. Allah ya ce haka suke rayuwa. To haka ake so ka rayu, zama ko inanka kawai kana tsaye subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala kan kawai zama in dai ba wani abu kake ba. Manzo Allah ya ce kada ka gushe harshen ka yana danyantaka ne da ambatan Allah. Allah ka samu na ganewa. Idan kana da mata, manzo Allah ya ce idan ka tashe ta da dare kai sallah, ko ta tashe ka da dare kai qiyamul layl, manzo Allah ya ce Allah zai rubuta ku cikin azzaki Allah kasiran wa zakirat. Kaga kullum sai muke ba da fatawa ai. Dawa kaji, ci na'am. Sai za Allah yanzu kai in baka da mata wa zaka tasa? Eh, wani ya ce malam zan wa budurwa ta waya ta tashi, tana yi a gidansu ina yi a gidanmu. Eh, wa kana insanu akthara shay'in, dan adam akwai jayayya. Wai zai wa budurwar shi waya, in ya tashi ƙarfe 1 sai mata waya, wai sai da tashi a gidansu tana yi, shi a gidansu yana yi, wai tunda ya tashe ta za a rubuta su a zahiri kasiran wasakirati. Allah ka sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Tirmidhi da Ibn Majah, manzo Allah ya ce ala akhbirukum bi khairi a'malikum. Annabi ce shin bazan ba ku labari mafi alkhairi cikin ayyukanku ba? Bazan ba ku labarin ayyuka mafi alkhairi cikin ayyukanku ba? Wa azkaha inda malikikum, kuma mafiya tsafta a wajen mamallakinku shine Allah. Wa arfa'uha fi darajatikum, kuma su ne abubuwan da suke daga darajar ku mafi kololuwa. Wa khairul lakum min an ta'diya dhahab wal fidda. Annabi ce ladan su yafi a ce ka ba da zinari, ka ba da azurfa sadaka. Kamar za a ce ka ba da dola, ka ba da euro, ka ba da pound sadaka, ladan wannan abin yafi ba da kyautan dola. Wa min an talqaw aduwakum, mazala ya ce kuma falalan wannan aikin ya mafi ka haɗu da arna abokanan gaba, fatadribu anaqahum, ku fille musu yayi, wadribu anaqakum, su fille muku yayi. Kaga wannan jihadi kenan. Wannan abin da manzo Allah zai faɗa ya mafi zuwa jihadi daraja, ya mafi zuwa jihadi falala. Qalu bala ya rasulullahi, sahabbai suka ce ƙwarya manzo Allah ga ya mana. Annabi yake cewa zikrullah, ku dinga yin ambatan Allah, ya fi jihadi lada, ya fi jihadi lada. Babu aikin da kai shi daraja, babu aikin da kai shi falala. Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Da ka babu abin ambatan Allah shine mafi girma, babu wani abu da kai ambatan Allah girma. Yan uwa mu dage wajen ambatan Allah. Bari mu ji maganganun magabata kaɗan game da ambatan Allah. Akwai magana da aka samu daga Hajjaj daga Abi Ja'far, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashadul a'mali thalathatun. Manzala ya ce ayyuka mafiya tsanani mafiya tsada guda uku ne. Ayyuka mafiya wahala gabawa guda uku ne. In kana neman ka ce kai bawa me baka wahala, to daga cikin abubuwan da suka fi bawa tsananin wahala guda uku ne. Annabi ya ce al-insafu rajul min nafsihi, mutum ya ba kanshi adalci. Kai ne kai laifi, a ce waye ka ce ni ne. Akwai wahala ko ba wahala? Akwai wahala, akwai wahala. Na al-insafu, kawa kanka adalci. Yanzu misali an zo masallacin nan an samu an yi ta barna, an fasa kwannan. Sai aka ce wa ya fasa kwannan? Lokacin ba kowa, kai kadai ka zo ka fasa. Sai aka ce wa ya fasa, ya ce ni na fasa. Kaga ai wannan sai mai tsoron Allah ai. Yawwa. Sannan abu na biyu kuma, ka taimaka wa ɗan uwanka da kuɗi. Saboda kai ma kana so, innahu li hubbil khairi ɗarinka biyar gaba da baya. Wani abokin ka zai ce maka wallahi wani an wayi gari babu ɗan abinci a gidana, akwai ɗan 250 a nan ko 300 ko 400, dan siya yara taliya. Ka ce to da ka ganin nan kaga za ka yi ƙarya ba? To amma idan kana da shi, mazala ya ce yadda kake son kuɗin ka haƙura da buƙatar ka, ka ɗauka ka taimaka ɗan uwanka. Mazala ya ce wannan abin yana da matuƙar wahala, yana da wahala. Sannan manzala ya ce abu na uku, zikrullahi ta'ala, ambatan Allah. In kaga Allah ya datar da kai kana yawan ambatan Allah, soyayya ce daga Allah. Wallahi alazim, dacewa ne daga Allah. Dan abu wannan ya gagar mutane da yawa. Sannan Mu'az ibn Jabal yake cewa dan adam bai taɓa aikata wani aiki wanda ya tseratar da shi daga azabar Allah ba sama da ambatan Allah. Mu'azu ya ce ɗan adam bai taɓa aikata wani aiki mafi tsada wanda yake tseratar da shi daga azabar Allah da wuri ba sama da ambatan Allah. Aka ce wa Mu'azu har jihadi ma?
Yace ƙwarai, har jihadin ma. Yace ba ku ji Allah yana cewa wala zikrullahi akbaru ba? Allah ne fa ya ce ambatan Allah yafi komai girma. To ai yafi jihadin, ai jihadin ma yana cikin aka wanda ambatan Allah ya fi shi ai. Shi yasa wanda ga Ata yake cewa kai, ambatan Allah yafi sallah. Aka ce me yasa? Yace to ai ita ma sallah ambatan Allah ce ai. A Allahu akbar ba ambatan Allah ba? Alhamdulillah ba ambatan Allah ba? Sami Allahu liman ba ambatan Allah ba? Yace ita sallar gaba ɗayan ta ma ambatan Allah ce. Wasu daga cikin magabata suka ce wala zikrullahi akbar ai was salatu akbar, zikrullahi ce sallah. Wasu suka ce ita ma tana cikin al'amal, tana cikin ambatan Allah, da haka tana cikin ayyuka mafiya girma a wajen Allah. Allah ya sa muna dacewa. Al-Hasan al-Basri ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzan Allah, wai wani aiki falala ne? In ji Al-Hasan al-Basri. An tambayi manzan Allah, aka ce ya Rasulullah, wani aiki falala? Annabi ya ce ka mutu, ka mutu bakinka yana furta sunan Allah, babu aikin da ya kai shi daraja. Manzo Allah, hadisin sahihaini, Annabi yake cewa man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Annabi ya ce duk wanda kalmar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, Annabi sai amfani da fi'il madi, ya ce ka riga ka shiga aljanna. Ko da kana hannun mutane suna ta jujjuya ka ana ma wanka, Annabi ce ka riga ka shiga aljanna automatic. In dai kan mutu da kalmar shahada, ka riga ka shiga aljanna. Kaga kenan aiki mafi falala shine da shi a rayuwarsa ambatan Allah yana bashi wahala. Ai aka ce kai azkar ne, ce kai ba zan iya ba yanzu wallahi, ko rantsuwa ne ba maki ba zan yi kafara ba. Anan akwai wanda yau bai karanta Qur'ani ba, ba za a rasa ba ai. Anan suna da yawa, ta ya ka sani? Haba, masallacin umma ne fa. Nan zai iya yiwa yau akwai wanda yau bai karanta Qur'ani ba, daga fitowar alfijir har yanzu bai dace Qur'ani ya karanta ba. Ba za a rasa ba ko baba? Ai ba za a rasa ba ko? Za a dan samu ko da mutum ɗaya dai haka a cikin mun nan ba za a samu. To da ya ce to idan kaga mutum yawanci za ka ga bai damu da karanta Qur'ani ba, bai damu da ambatan Allah ba, to za ka samu ya damu da ambatan mutane. In mutum ya fiye damuwa da ambatan mutane, alama zuciyar shi ta bushe ne. Saboda me yasa? Kana ambatan mutane kana lafto kanka masifar su ce. Ran tashin kiyama kana kallo azuminka, zakkarka, aikin hajjinka, duk ibadar da kai za a ɗauka a ba wa'annan mutanen da ka zauna ka ɓata lokacinka a kansu. Akwai asara ta wuce wannan? Allah ya rufa mana asiri. Wahab ibn Munabbih yake cewa ya samu magana daga Abdullahi dan Abbas cewa dan Abbas ya ce lamma ba'atha Allahu Yahya ibn Zakariya alayhi salam ila bani Isra'il, lokacin da Allah ya tura Annabi Yahya zuwa ga bani Isra'ilawa, sai Allah yake cewa ya Yahya, zan maka umarni da abubuwa guda biyar. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi. Zan umarce ka da abubuwa guda biyar ya kai Yahya. Yace kuma kowanne, Allah ya ce kowanne zan buga maka misali. Ku gane, kowanne abu cikin biyar nan zan buga maka misali. Abu na fari shine yake cewa amarahum an ya'budullaha wa la yushriku bihi shay'a. Annabi Yahya ya je wajen mutanansa, Annabi Zakariya. Allah ya ce ka je ka kira mutanenka zuwa ga su bauta min ni kadai, kada su min tarayya da komai. Allah ya ce ga misalin sa shine mathalu shirki kamar masalin ishtara abdan min khalis malihi. Misalin shirka kaman kai ne kana da kuɗin ka naka, ba wani gudunmuwar kowa a ciki, naka ne kuɗin gaba ɗaya. Ka je ka samu wannan bawa ne a kasuwa sai ka siyo shi da kuɗinka. Da ka siyo shi sai ka ajiye shi a gidanka. Da ka ajiye shi a gidanka wannan bawan naka, kana da wata baiwarka, kaga wannan bawanka kana da baiwarka, sai ka haɗa su aure. Ka ƙara margata ba? Da ka haɗa su aure da wannan baiwar, sai ka ɗauki kuma dukiya mai yawa sai ka bashi. Sai ka ce bawana ga mata na aura maka, ga wajen zama na baka, ga jari na baka. Abin da nake so shine ka dinga yin kasuwanci. Sai aka wayi gari wannan bawan yana yin kasuwanci da wannan dukiyar. Allah sai sa wa dukiyar shi albarka, sai yake samun kuɗi masha Allah ta ko'ina. Sai aka wayi gari kuɗi mai yawa da bawan yake da shi sai yake ɗauka yake ba wa wani. Ɗan ribar da ake samu a kayan 1,000 an samu ribar 50, sai yake ɗauka yake ba wa ubangidansa. Ubangidan shi zai yadda? Misali muƙaddara kuɗin miliyan 1 ne. A miliyan 1 an juya ya ka samu ribar naira 1,000. Asalin kuɗin waye bashi? Sai ya ɗauki miliyan 1 sai ya ba wa wani mutum daban a gefe. Sai ya ɗauki ribar 1,000 nan sai ya ba wa ubangidansa. Ubangidan shi zai yadda?
To Allah ya ce ya Zakariya, wannan shine kwatankwacin bawa da na halicce shi, na bashi lafiya, na bashi arziki, na bashi mata, na masa, amma ya zo ya waye gari sai yake cewa ba zai bauta mu wani zai bautawa. Dan bautar da nake samu a wajen shine bautar inuwarsa. Kawai in ya kalli gabar, rana tana kallon gabar, inuwarsa na bauta min a yamma dole. Iya shine abin da nake samu, amma shi ya tsugunna ya mun bauta, Allah ya ce baya yi. Ya ce fa wannan shine misalin wanda yake mun shirka. Lissafin ya fito? Sai yake ce abu na biyu kuma shine Allah ya bashi sallah, ya umarce su da su sallah. Yace ga misali na sallah, rajul ista'zana ala maliki min al-muluki fa adhina lahu. Annabi Zakariya Allah ya ce ga sallah. Ita kuma misalin da shine kaman kai ne kana so ka ga wani babban sarki, sai ka nemi izini, sai sarkin ya ce ka shigo ba matsala, ku gana ku tattauna. Sarkin da ya zo da ya baka dama ka shigo wajensa, kuna magana da sarkin, sai ya zama sarkin yana maka magana, wa ya kamata ka kalla? Shi ba ka bashi attention ɗinka ba? Sai ya zama yana maka magana sai kake kallon gefe, yana magana sai kake kallon gefe, yana magana kana kalle kalle. Ya ce to haka sarki in ya in ka fusatar da shi ka bashi haushi, zai ce kai abin da na kira ka zan maka na biyan buƙatar ka na fasa, tashi ka tafi. Haka sarkin zai gaya maka ba? Ya ce to haka bawa yake idan Ubangiji ya sa shi ya sallah sai ya tsaya bai nutsu yana kalle kalle. Idan hadisi bin Abi Dawud, manzo Allah ya ce idan ka kalla, in ka ɗauke kanka daga inda zaka jira so ɗaya, Allah zai ce kar ka sake. In ka sake na biyu, Allah zai ce kar ka sake. In kai na uku, Allah sai tafi ya ƙyale ka da sallar ka. Misali na uku, ya ce mutum Allah ya bawa Annabi Zakariya mu mutanen shi ya kai musu azumi. Yace shi kuma kaman mutum ne azumi, kaman mutum ne yana da ya ɗauki makaminsa na yaƙi. Da ya tafi ɗauki makaminsa na yaƙi, sai ya tafi zai yaƙi da abokanan gabansa. Amma sai Allah ya taƙaita su abokanan gaban nasa ba su zo ba. Takwabinsa na rataye a jikinsa, yana jiran abokanan gabansa su zo don ya yaƙe su. Allah bai ka abokanan gaban ba. To haka kwatankwacin azumi yake, yana karya garkuwar dukkan shedan da zai yaƙe ka ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa samari wanda sha'awa ta dame su, manzo Allah ya ce ku yi azumi, zai dinga karya sha'awar, zai dinga takure magudanar jini wanda shi ɗaya yake samu ya dinga yawo tsakankaninku. Annabi Zakariya sai Allah ya ce abu na biyar shine na baka ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah sai Allah ya buga Annabi Zakariya misali, ya ce kamar mutum ne yana da abokanan gaba, gashi ga abokanan gabansa. Muna ganewa? Gashi ga abokanan gaban suna kallon sa, sai ya gudu. Da ya gudu sai ya zo ya shiga ganuwarsa. Da ya shiga musan ganuwa ai yau irin abin da ake wai gari, ya shiga ganuwarsa ya kulle ƙofa yana ciki, abokanan gaban nashi suna waje, sun yi sun yi su tsallako sun kasa. Me ya bashi kariya? Wannan ganuwar ba, don nan ƙofar da ya kulle ba. To Allah sai ya ce wa ya Annabi Zakariya, ya Zakariya, wannan abin da na baka na ambatan Allah kaman ganuwa ce daga kai da abokanan gabanka, kaman ƙofa ce ka sa ka kulle daga dukkan wanda zai yaƙe ka. Daga wani ya kawo ma hari, kafin ya fara tunanin bare cutar da kai, Allah zai yi maganin sa. Shi yasa manzo Allah ya ce yarifullahu fi daka yarifuka fi shidda. Idan kana zaune kalau ka dinga yin ambatan Allah, lokacin da matsala ta taso Allah sai ka maka agaji. Allah ka agaza mana. Abdullahi bin Umair yake cewa dukkan mutumin da ya ce alhamdulillah, kana cewa alhamdulillah, tuftahu abwabus sama'i, kawai sai a buɗe kofofin sama. Da ka ce yanzu faɗan da na yi alhamdulillah, an buɗe ƙofar sama, kawai za ta wuce automatic ne. Kana cewa alhamdulillah, futa da babu ƙofofin sama gaba ɗaya za su buɗe, kawai za ta wuce. Kana cewa alhamdulillah, za su ƙara buɗewa, za ta wuce. Yace idan ka ce Allahu akbar, su kuma ladan da Allah zai baka ya kai kwatankwacin tsakanin sama da ƙasa. Idan ka ce Allahu akbar, ladan da Allah zai baka kaman an cika daga sama zuwa ƙasa ne. Wannan hadisi ne juya, manzo Allah ya ce subhanallahi tamla'ul mizan walhamdulillahi tawla ta'ala ma bainas sama'i wal ard. Da kana in kana yin ambatan Allah, manzo Allah ya ce albaqiyatus salihat, hadisin sahihain. Manzo Allah ya ce idan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, su ne Allah ya ce wal baqiyatus salihati khairun da rabbika thawaban wa khairun amala ba. Manzo Allah ya ce idan ka faɗi wannan kalmomin, idan da a ce za a ɗauko duniya gaba ɗaya a ɗaura a gefen sikeli ɗaya, a ɗauko wannan kalmomi guda biyar a ɗaura kan gefen sikeli ɗaya, Annabi ya ce kalmomin nan guda biyar sai sun yi rinjaye duniya da abin da yake cikinta. Kana faɗa kawai inda za a ɗauko duniya a ɗaura a cikin Fathul Bari. Allah ya sa muna ganewa. Wanda daga cikin magabata yake cewa ba za a taɓa samun mutum ya zo makwancinsa zai yi bacci ya kwanta ba yana ambatan Allah har bacci ya kwashe shi, ko istighfari ko la ilaha illallah wahdahu la sharika, dan baka san ko zaka mutu ba. In dai kana ambatan Allah bacci ya kwashe ka, kana yi bacci ya kwashe ka, ya ce Allah madaukin sarki zai sa a kwana ana rubuta maka kwana kana ambatan Allah. Saboda abin da ya ɗauke maka ambatan Allah shine baccin ba, ai kana yi ne bacci ya kwashe ka, ya ce za rubuta ka kwana kana ambatan Allah. Yasa an ka je kwanta ka gama azkar ɗin ka dinga la ilaha illallah wa la sharika shine ma kalmar ƙarshe ai, ka tayi ka tayi ka tayi har bacci ya kwashe ka, za a rubuta maka ladan ka kwana kana ambatan Allah. Allah ya sa muna dacewa. Akwai magana da aka samu daga Abdullahi dan Abbas yake cewa inda Allah ke cewa min sharril waswasil khannas, Allah ka tsare mu daga sharrin mai sa mu waswasi kuma mai buya. Sai ya ce shine shedan, jasimun alal qalbi fa idza zakara Allahu khanasa fa idza ghafala waswasa. Shi shedan da Allah ya ce Allah ka tsare mu daga sharrin alwaswasil khannas, mai waswasi mai buya. Idan har kana ambatan Allah to shi shedan din tawaya yake yi, tawaya yake yi, tawaya yake yi, tawaya yake yi. Amma daga ka daina ambatan Allah ka gafala, to sai ya dinga ja maka waswasi. Shi yasa ma wani sahabi ya ce ya manzo Allah, ni fa idan ina sallah sai in dinga ji kaman wani abu ya fitan mun, sai in dinga ji wani abu kaman ya fitan mun. Manzo Allah ya ce ka juya gefen ka na hagu, ka yi a'udhiya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk ka tuba shi sau uku, zaka ji wannan abin da yake damun ka na tunani da abubuwan da suke ɗaukan ma hankali waswasi za su tafi. Yace da na fara abin da manzo Allah ya faɗa min shikenan na nema na nema na rasa. To shi shedan abin da yake so shine kar ka ambaci Allah. In ka ambaci Allah shi kuma ka dankofar da shi ne, ka dankofar da shi ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya akan dokinsa, sai tutsu da shi zai faɗi. An gane? Dokin sai irin ya tutsu da manzo Allah zai faɗi. Sai sahabbai suka ce ta isa shedan, tir da shedan. Manzo Allah ya ce a'a, kar ku ce ta isa, kar ku ce ya taɓe, dama ai taɓaɓɓe ne. In ku ce ya taɓe ta'azama wa takabara, sai ya dinga girma, yana ƙara kumbura, yana cika baki, saboda ai har ma ya kai a ce ya taɓe din. Amma kun ga ku ce bismillahi, ku ambaci sunan Allah, sai ya kaskanta, ya kaskanta, ya kaskanta, ya koma kaman ƙwayar zarra. Da haka shedan baya so kana ambatan Allah. In kana ambatan Allah shi kuma kana kaskantar da shi ne kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana idan ka zo zaka shiga gidanka, sai kai addu'ar shiga gida kace bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Shedan zai juya ya kalli 'ya'yansa ya ce to yau kuma gidan nan fa ba wajen kwana, da haka mu haƙura gaba ɗaya mu koma. Sai ya fita. To a cikin gidan ba a rasa shedanu ai. Sai ka zo zaka ci tuwo, in ka buɗe tuwon sai ka ce bismillahi, sai shedan ya ce to aiki ya faru, yau dai mai gidan nan ya hana mu wajen kwana, yan uwanmu sun koma, kuma ya hana mu tuwo, da haka za mu yi kwanar yunwa mu fita. Da haka idan dai kana ambatan Allah, Allah zai maka tsari daga sharrin shedan. Allah ka mana tsari. Manzo Allah yake cewa li kulli shay'in suqala wa suqalatil qalbi dhikrullah. Annabi ya ce kowane abu da ka sani, ko me yana da abin da yake tsarkake shi. Haka ne? Ko me haka ne ai. Yanzu da tufafin ka yi datti, me kake sa ka tsarkake shi? Sabulu ko omo ba? Annabi ce kowane abu akwai abin da yake tsarkake shi. To shi abin da yake tsarkake zuciya, manzo Allah ya ce shine ambatan Allah. In dai kana ambatan Allah, zuciyarka za ta samu tsarkakuwa, za ka kuɓuta daga munafurci, za ka kuɓuta daga ha'inci, za ka kuɓuta daga keta, duk wani abu da ka san cutar zuciya ce Allah zai raba ka da ita. Ibrahim ibn Adham, Ibrahim an-Nakhai kai yake cewa, afwan ba Ibrahim, Fudail ibn Iyad yake cewa wani mutum ya zo wajensa, sai ya ce masa ya Fudail, kamun wasiya mana. Sai ya ce ma wasiya? Ya ce eh ƙwarai. Fudail ibn Iyad, na taɓa ku labarin shi ba, wani kasugun barawo, na taɓa ku labarin shi ai. Fudail ibn Iyad ya zo ya samu Fudail ya ce ya Fudailu, kamun wasiya mana. Sai ya ce ka kiyaye abubuwa guda biyar in kana so ka rabauta. Ya ce abu na farko shine annama asabaka min shay, duk abin da ya same ka to dama Allah ya kaddara sai ya same ka. Haka ne?
Yawwa, in kaga abu ya same ka, dama Allah ya tsara ya kaddara sai ya same ka. Da haka ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Allah ya tsara, ka yadda da wannan kawai shine wasiyata. Kada kana cewa kai wallahi ba dan na yi kazan nan ba ai da kaza bai faru ba dan abu kaza. A'a, Allah ya kaddara sai ya same ka, ka riƙe wannan, hankalinka sai ya kwanta. Abu na biyu shine ihfaz lisanaka, ka kiyaye harshenka, liyanju kullal khalqi minka. Dukkan bayin Allah in ka kiyaye harshenka za su kuɓuta daga sharrinka, wa anta tanju min azabillah, kai kuma sai kuɓuta daga azabar Allah, saboda Allah ba zai kama ka da kayi gulma, kayi munafurci, kayi namanci, duk Allah ba zai kama ka da wannan ba. Ka kiyaye harshenka. Abu na uku yake cewa sadaqa rabbuka bi sidq rabbuka bima wa'adaka min arziki hatta takuna mu'minan. Ka gaskata Ubangijinka cikin abin da ya tsaga zai baka na arziki, zaka zama mu'mini. Dan Allah, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Nanu qasamna bainahum maishatan fil hayatid dunya. Yanzu dukkan mun nan daga dai safiya zuwa yanzu, da abin da Allah ya ba mu na arziki ba wanda ya tsammanin yau zai samu. Haka ne? Akwai dan kuɗi kan aljinka? Kaɗan? Ko da ne? Ba laifi. A ba wai za mu ce ka taimaka masallaci a sai mai ba ne. Dan adam kenan, ba ya sai ba su ji an yi maganar kuɗi. Amma yanzu da kasuwa ya je kasuwa ba ta yi kyau ba. Na ce yayi labarin kasuwa, ya ce kai malam kasuwa ya ba kyau fa. Shi take da wuta. Haka wani ya ce aka ce a kasuwa, ya ce tab ai kasuwan kasuwa mai gobara ake. Na ce masa kamar ya gobara, ya ce tab ai kasuwan mu ci take da wuta sosai. Ce subhanallahi, amma dai Allah sai bata kona shaguna bai ce ai abin da zai yi mafa ƙarfin kona shaguna ai. Me faru ba ciniki yoyi. Ya ce kana ganin mutane su riƙe carbi sai salatin annabi suke yi. In ga dan kasuwa da carbi a salatin annabi to ba ciniki ne. Daga an zo siyan kaya ya ce aje carbi yake a gefe fara yanka yadi. Ya ce amma ya zo ya ɗauki takara yana yi. Ko a kasuwa ne. Carbi na salatin annabi wallahi ba kasuwa ne. Ya ce ba ta fi ƙarfin gobara ba wannan. Ya ce da haka ka yadda da arzikin da Allah ya kasa zai. Da haka ba za ka tada kanka hankali ba fa. Idan ka samu Allah ne ya baka, idan baka samu ba dama Allah bai kaddara za ka samu ba. Wallahi wani abu da yake burge ni da Allah shine idan Allah ya ga dama sai baka ƙarfe 3 dare. Musamman a zamanin mu ne yanzu. Wallahi idan Allah ya ga dama ba, wallahi ƙarfe 3 dare sai baka kuɗi. Kana bacci, kana bacci, fitsari zaka tashi sai ga wayarka ta yi haske. Kun yarda? Yawwa, kaga ai sun gane karatun. Kana duba sai ga wanne ma transfer kuɗi ƙarfe 3 dare. Da safe sai kira ka ce wallahi tun da azahar nake ta yi network ba kyau. Ni ma da na tashi fitsari sai na ce bari in gwada yanzu, ina gwada kuma sai na ga network ɗin babu load, sai gashi ya tafi. Kaga ya tashi fitsari ya turo ma kuɗi, ka tashi fitsari ka samu kuɗi. Haka Allah ya tsara, babu lokacin da Ubangiji ba zai baka kuɗi ba in ya ga dama. Da haka arzikin da Allah ya zai baka a lokacin da Allah ya zai baka wallahi sai ka samu. Allah ya sa muna ganewa. Allah ya sa muna ganewa. Wani bawan Allah a sallayen nan, a sallayen nan ga sallah ta zo, ga gida mata sun yi lissafi, ba mai, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Gashi kuma a gefe guda ma wani na bin shi bashin 30,000. Ga mata sun bugo lissafi, bai da 1,000, bai da nawa? Wannan layyan fa nake baku labari. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai ya kira wani aboki, zai wani abokin shi text. Sai idan akwai dan kuɗi a wajenka, ka ara min 80,000 zuwa bayan sallah. Insha Allah idan aka yi sallah zan miyar maka. Da tura wa abokin nashi text da shigowar 80,000 duk bai kai minti 5 ba. Sai ya kira abokin nashi masa godiya ya ce na gode, na gode, in Allah ya da ana yin sallar layya zan mayar ma kuɗinka. Ya ce a ba damuwa, Allah ya kawo, Allah ya kawo, Allah ya kawo. Yana kashe waya sai abokin nashi ya mai text ya ce it's just a gift. It's just a gift, baba. Me ake nufi da gift? To kai kana neman me a wajen Allah? Kai me ka nema da farko? Bashi ba? Amma a kaddarar Allah, abin da Allah ya kaddara ba bashi na dubu a yau Allah ya kaddara 80,000 kyauta, haka zaka same ta ba bashi ba. Da haka dole dole ka samu 80,000 din. Allah sai ka samu. Wallahi ko ba a so sai ka samu. Haka Allah ya tsara. Shi yasa yake cewa Fudail yake cewa idan ka yadda da abin da Allah ya kaddara maka na arziki, hankalinka sai ya kwanta. In ka fita kasuwa ka samu, hankalinka a kwance, baka samu ba ka san yau din baya cikin abin da Allah ya kaddara zaka samu, hawan jini ba zai kama ka ba.
Akwai mutumi da na san shi, ya ce me je ka yana irin tallan yadi a hannun nan ne haka, yana tallan yadi a hannu. Na ce masa, bawan Allah, ya labarin kasuwa? Ce kasuwa ba kyau. Idan yamma ta bai samu kuɗi bai ce wallahi ba zan yi bacci ba. Na ce me yasa? Ya ce wallahi duk wanda bai da kuɗi mutuwa zai yi. Shi philosophy shi kenan. Duk wanda bai da bacci, da haka idan yana ga yau bai da kuɗi, yana ga kamar in yi bacci zai mutu ne a bacci. Kuma ba wanda yadi fa yake sayar a hannu fa. Amma shi tunaninsa shine in bai da kuɗi kawai zai mutu ne. In ya kwanta bacci Allah zai zara ransa. Shi kawai abin da ya gaya zuciyarsa, ƙwaƙwalwa kuma shi kenan ta gino akan haka. Ya zo ne ya yarda da abin da Allah ke kasa ya ba bawa, bai yarda da shi ba. Allah ya sa muna dacewa. Abu na huɗu ya ce ka shirya wa mutuwa. Kullum kake cikin shirin mutuwa. Ka ɗan samu wani abu da za ka riƙe kana fatan da shi Allah maɗaukin sarki ya maka rahama. Kowan mu a nan ya nemi abin da zai riƙe. Idan kana ganin sallan walaha za ka iya riƙewa, wallahi riƙe walahan nan ka yi fatan Allah ya baka aljanna ta sanadiyyarta. Allah zai baka. Allah ne ya ce ana inda zanni abdi bi, duk yadda bawa na ya tsammacin Allah ya ce haka zan mu'amalance shi. Matar da manzo Allah ya ce idan na je zan buɗe ƙofar aljanna, hadisi na cikin Abu Ya'la, Ibn Hajar ma ya kawo cikin Fathul Bari. Manzo Allah ya ce lokacin da za a fara hisabi, duk al'ummu suna jiran a fara hisabi. Lokacin da zan kwankwasa ƙofar aljanna in nemi shiga aljanna, in na zo na tattauna da Allah, Allah ya yadda za a fara hisabi, aka ajiye wuta, aka ajiye aljanna. Allah madaukakin sarki zai ce to Muhammad ka je ka buɗe ƙofar aljanna, dan in an gama hisabi a je a shiga. Manzo Allah ya ce idan na zo zan buɗe ƙofar aljanna sai in ga wata mata tana so ta riga ni shiga ma. Annabi sai in ga wata mata tana so ta sha gaba na ta shiga, sai annabi ce ke tsaya mana, ke din waye? Ta ce ni mace ce wadda mijina ya mutu ya bar da ƴan mata marayu guda biyu, na ƙi yin aure dan kula da rayuwar ƴaƴana marayu. Dan haka ni ina fatan sanadiyan wannan rashin auren da na yi, na haƙura da aure, na kama kaina dan wa ƴaƴana marayu tarbiyya, ina fatan Allah zai bani aljanna. Annabi ya ce a aikin naki ya kai haka. Mutumin da manzo Allah ya ba mu labarin sa ya ga itace akan hanya yana kartan mutane, ya cika itacen ne yana kartan mutane, bari ya balla, ya balla itacen. Annabi ya ce na gan shi a cikin aljanna yana fantamawa yadda yake so. Kaga amalin qalil adkhalahu aljanna, aiki kadan ya baka aljanna. Da haka shi yasa Fudail yake cewa ka dinga shirya wa mutuwa, karkarkare na aiki. Wallahi idan za ka lazimci salatin annabi guda 100 a rana, ka roki Allah ya baka aljanna sanadiyan wannan, Allah zai baka aljanna dan shi. Idan ka lazimci wani aiki ka ce ya Allah, Allah zan kama aiki kaza ga dangadan, ya Allah, Allah ina fatan ya Allah albarkacin shi da shi Allah ya zama sanadin shiga na aljanna, wallahi Allah zai baka aljanna akai. Saboda shi Allah madaukin sarki abin da yake so shine ka yi wa Allah kyakkyawan zato kawai. Amma idan kana ganin da sallarka da azuminka da kominka ba zai baka aljanna ba, shikenan Allah sai mu'amalance ka haka. Allah ka tsare mu. Yake ce abu na biyar, inji Fudail, ya ce uzkurullaha kaseeran haisu ma kunta, ka dinga ambatan Allah da yawa a duk inda kake, hatta takuna muhsinan min jami'i sayyi'at. In kana haka zaka zamanto ka katangu daga dukkan zunubi. Ibrahim ibn Adham ya zo wucewa sai ya ga wani mutumi ya kafa majalisa yana taba mutane labarin duniya. Ai an yi kasa akun da shi yadda ko BBC ba su kai shi rahoto ba. Akwai wannan mutanen ai. Idan ana so a ji labari sai a ce a jirawa ne zo. To ya zo ya samu wani mutum yana ta ba da labari sai ce kai, ni shi wannan magana da kake yi kana fatan Allah ya baka lada akai? Ya ce a'a. A magana da kake kana fatan Allah ya kare, Allah ya kankare maka zunubi akai? Ya ce a'a. Ya ce to duk maganar da ba za ta baka lada ba, ba za ta hana Allah ya azabtar da kai ba, to ka batta ka kama ambatan Allah. Shi ambatan Allah zai baka lada kuma sannan zai tsare ka da zindiga daga ubar Allah. Fudail ibn Iyad ya ce yanzu idan a gida ana yawan ambatan Allah, masu gidan mata da yara, mace tana wanke-wanke tana ambatan Allah, tana shara tana ambatan Allah, tana tuka tuwo tana ambatan Allah. Dina ba mata irin wannan clues din. In ce idan kina so ki dage kada ki dinga zama kina shara kin yi shiru, kina tuka tuwo, na ce musu tuka tuwon ma yafi daɗi kina haka. Eh fa, subhanallah, subhanallah, subhanallah. In tana tuka tuwo yafi daɗi ma. Eh, duk abin da kake kana ɗan yin magana ai kaga an fita bai.
Subhanallah, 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 subhanallah. In na gaya mata su ta dariya. Oh, kuma da kuke yi? Eh ba, na ce yin za ki shara ki ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Na ce mata su tsara time ɗinsu. Lokacin wanke-wanke na tasbihi, lokacin shara na alhamdulillah, lokacin wankan yara na la ilaha illallah, lokacin mopping na kaza. Nace ki tsara sai ki ga a rana kin yi baqiyatu salihat gaba ɗaya ki raba cikin ayyukanki. Idan haka zai dinga sa miki aikin ma Allah ki sa miki albarka cikin aikin, ko ciwo ba za ki na ji ba da ikon Allah, Allah zai tsare ki. Fudail ibn Iyad yake cewa duk gidan da ake ambatan Allah, to daga sama mala'iku daga sama suna kallon gidan yana haske ne. Amma duk gidan da ba ambatan Allah daga sama mala'iku suna kallon shi duhu ne da shi. Allah ka tsare mu. Abul Malih ya ba labari daga babansa. Yace wata suna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dabba shi ta tutsu. Hadisin da baku labarin shi dazu. Maganar ƙarshe ta Dawud ibn Qais ce. Yace ya sama daga Nafi, daga Jubair. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafaratul majlis. Idan har aka zauna aka hira a majalisa, in kana so ka tashi a wannan majalisar ka ce subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. In dai ka gama zama a waje kai magana, in dai za ka rufe maganarka, Annabi ya ce wannan ya zama shine zikirinka na ƙarshe. Ya ce fa in kana al-majlis dhikrullahi fa in kana majlisan zakara kana katabi alaihi ila yawmil qiyama. In wannan majalisin an ambaci Allah ne, to wannan ambatan Allah da kai ne subhanakallahumma rabbana bihamdik zai zama to kamar stamp ne kai wa maganar da kai a wannan majalisin har zuwa ran tashin kiyama. Stamp ɗinta yana nan. Yace idan kuma ya zama zaman da kai zama ne kawai an yi na dan washe baki kawai, an gane ai, an dan washe baki ba ci nama ba, bayan munafurci an dan dai motsa baki hakan nan, kasu za dan zauna dai a dan motsa baki haka. In yin wannan ne, yace wannan maganar da zaka yi ya zama kafara ma zaman da kuka yi. Duk abin da kuka faɗa na wargi, na wasa, na zolaya, duka zai zama wannan zikirin ya kankare muku duk zunuban da kuka yi. Zikirin shine subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kuma ni ma shi nake rufe karatu da shi. Kuna yi laifi. Allah sa muna dacewa. Wani na cewa wai da gaske ne in karfa dan wanka asiri Allah zai rufa maka asiri? Kai wani wai hadisi ne ba, yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Eh fa duk wanda ya rufa dan uwan shi asiri Allah zai rufa mishi asiri duniya da lahira. In dai ka rufa dan wanka asiri Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Idan ga mutum yana yin laifi, laifin da ba a san shi da shi ba, kaga yana yi kai, to abin da yake kanka shine farko ka je ka same shi ka masa nasiha. Cewa ne ya gida kai wani ka san wani abu da yake burge ni da kai? Ce wallahi ban sani ba wani, wallahi fitowa ka sallan asbahi. Ni wai wace irin hanya kake bi don tashi asbahi ne? Duk samarin anguwan nan ba wanda yake kaka tashin asbahi. Allah ce wallahi wannan ittifaqan mutanen anguwa, mu mun yi mutanen anguwa mun ittifaqi ne. Duk shimfiɗa kake yi. Sannan abu na gaba gashi ba wanda ya ce anguwan nan ka taɓa mai rashin kunya. Allah ya ce wallahi duk da ta anguwan nan yabanka suke yi. Sai ka ɗan mar shimfiɗa. In ka ɗan mar shimfiɗa sai ka ce kawai wani ina son baka wata shawara amma ƙwaya ɗaya akwai abu ɗaya da za ka bar shi da ka zama 100%. Batirin ka full charge. Ce me ne? Sai ce wallahi na kana ɗan shi ka san abin da yake ba halinka ba ne ma bana son faɗa. Kuma ni wani abu da na sani shine wallahi ina ga ran da ka fara yi, ranan ka fara yi kuma sai ranan Allah ya sa na ganka. Kuma ni ma sai na kaddara cewa tsautsayi ne. Tesin kake so ka ji ko? Abin ba zaƙi ko? Na san ka ɗan sha ne ka ji tesin. Ai ka ji dai ba zaƙi ko? Eh wallahi na ji ba. Dama gwadawa ne in ji wai me suke ji. Ai ka ji ba zaƙin ko? To wallahi kar ka saki. Da Allah zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Zaka masa nasiha. Bayan ka mai nasiha sai ka bi shi da addu'a. Ya Allah ka gyara wani. Ya Allah ka gyara wani. Idan ya gyaru kai kake yin riba. Manzo Allah hadisin Aliyu yake cewa an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humri ni'am. Mutum ɗaya ya bar aikin sabo ya shirya saboda kai, to ya fi da baka jifa-jifai guda 100. Wata mata fa tsohuwa ce ta kai shekara kusan 70 fa. Muna magana da ita na karanta mata wannan hadisin. Na ce kaka, annabi ne ya ce da Allah maɗaukin sarki da mutum ɗaya shirya hannunka Ya fi alkhairi sama da baka jifa-jifai guda 100 ko a baki jirage guda 100 kanta a sunkuye. Muna karatu. Ta ce ko malam, na ce haka ne fa kaka. Ta ce to malam da dai a raba rabi a yi mix mana. Na ce ya rabi? Su malam su ko 50 aban shi ladan sai aban 50 kaso 50 a can. Wani tsohuwa ma wadan Allah dan annabi. Kuma da take ban labari ce mun ta ɗaurin aurenta ya 170 aka ɗaura aurenta. Sadakinta naira 170. Ba duba naira 170 sadakin aurenta, naira 170 sadakin aurenta. Ba bai auren ku ne ba? 70 70 haka. Amma yanzu an zo ana karɓar 250. Efa. Wani malami limami ne ya manta yana da basir, sai ya ja mutane sallah, sai kawai ya tusa, sai kowa ya dariya. Yanzu za su sake sabon sallah ne ko yaya? Ta ai ba sai basir ba ai, kawai kai dai kana so ka ce limami mutunci ne. Sai basir ne ake yin tusa? Astaghfirullah. Idan yayi shi liman yaro ya ne shi liman ya tusa, in dai mamu sun ji, in dai mu gane, in dai mamu sun ji sallar liman ta ɓaci. Tunda mamu sun ji ba za su ci gaba da bin sa ba. Muƙaddara yayi tusa ba su ji ba, a yaƙinin su yanzu mamu su yana cikin me tsarki ba, ya ci gaba da zan sallar su a haka. Su mamu sallar su ta yi clean, shi kuma sallar shi bata yi ba, ya ma saba wa Allah. To amma a nan malamai suka ce Abu Ammar al-Misri ya ce suna da zaɓi guda biyu su mamu idan suka ji limami yayi irin wannan, ya sami irin wannan matsalar. Zaɓi na farko shine ko dai su tura wani a cikin su a take mai gurbin liman. Limami yana samun wannan matsalar kawai a ci, kawai yanzu a sallah muna sallah, kawai sai liman ya samu wannan matsalar, kawai sai mu tura mutum ɗaya a ko ina ko muka tura shi kenan yayi, kawai sai ya zama liman sai ya wuce da sallah. An gane wasar? Ko kuma mu ki tura kowa, daga inda liman ya samu damuwa kowa ya ci gaba da sallar shi kadai. An gane? Kowa kawai zai ci gaba da sallar shi kadai ne, sallah ta riga ta zama yanzu kowa zama kan shi yake. An gane? Da haka amma a nan tambayar da yake shine dariyar da suka yi. Ita dariya kala uku ce. Dariya ta farko shine suka ce at-tabassum, murmushi baya bata sallah. Murmushi baya bata sallah. Tare da shi suka ce yaƙe ma baya bata sallah. Mun san murmushi ai, kaɗan motsa kaɗan. Yaƙe kuma shine idan mutum yana azumi yana bashi wahala, yana aka ba da wani abin dariya, kaga inda yake ai. To wannan shi ba to shi kaga ai ba sauti baya fita ai. To sannan sai kuma akwai dariyar da an yi dariya amma bata fitar da sauti ba. Eh, yayi dariya ba sauti, sallah tana nan. Amma sai yayi dariyar da a cikinta akwai sauti. Nan ma malamai suka yi magana guda biyu. Suka ce a cikin sautin nata idan aka samu ƙaha-ƙaha da ya fidul kalam yana iya nuna wani abu na magana, to sallah ta ɓaci. Amma a cikin dariyar da yayi yanzu me na faɗa? Babu ba? Ai ba wani sako da take isarwa ba. In dai babu sako da take isarwa suka sallah ba ta ɓaci ba. Me hujjar su? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na makaranto ɗazu, ya ce wanda shedan ya dame shi a sallah ya juya ya me? Tub. Yanzu tub kalma ce? Magana ce? Ba magana ba ce, amma sauti ya fita ko bai fita ba? In dai babu abin da ka faɗa, babu wani sako da ka isar, suka ce baka yi magana a sallah ba. In dai har kai dariyar da ba ta ɗauke da wani abu, daidai ke baka yi magana a sallah ba. Amma an kai dariyar da take ɗauke da wani sako, to daidai ke da kai magana a sallah. An gane? Misali, akwai wanda ya saba yin atishawa, na san shi. In ya saba ana zaune zai atishawa sai ce gudda shi. Haka yake atishawa shi wani ɗan acaɓa yana jin nafiyar. Ya dai da an faɗa sai guda dariya ne wai. In dai ana zaune zai atishawa shi haka yake. Ka san sabo turken wawa. Yana sallar na sai atishawa ta zo. Sai ji guda shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.